سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargomari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Litinin 17 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 17 ga watan uku miladiya ta 2025. Majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Insha Allah ta'ala yau kuma za mu fassara ayoyi guda takwas. Insha Allah za mu tashi aya ta 135.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce wa ƙalu, sai suka ce kunu hudan aw nasara tahtadu, ku zan Yahudawa ko kuma ku zamo Nasara, tahtadu za ku shirya. Ƙul, sai Allah ya ce ce ne musu ya Rasulallah, bal millata Ibrahim hanifan, a'a mu dai za mu bi addinin Annabi Ibrahim ne miƙaƙƙen addini. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zan cikin masu yi wa Allah maɗaukin sarki shirka ba. Ci gaba da ayin da makaranta a baya, bayan Ubangiji ya ce tilka ummatun qad khalat, wancan fa al'ummu da suka riga suka gabace ku, laha ma kasabat, Allah ya ce abin da suka aikata yana kansu, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yana kanku, wala tusaluna amma kanu ya'malun, Allah ya ce kuma ba za a tambaye ku game da abin da suka aikata ba. Sai Allah ya ɗauko mana wani bayani da su Yahud da Nasara suka sake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Sun ƙara kawo wani ƙalubale shigen ƙalubalen da suka kawo a baya na cewa wa ƙalu, Allah ya ce sai Yahud da Nasara suka kaɗa baki suka ce kunu hudan aw nasara tahtadu. Suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kanshi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dukkan musulmai, sai suka ce musu idan fa kuna so ku samu shiriya, shiriyar da za ta taimaka muku wajen shiga aljannar Allah a lahira, to tsakanin biyu ku zaɓi ɗaya, ko dai ku zamanto Yahudu ko dai ku zanto Nasara. Kenan ko dai ku bi addinin Yahudanci ko dai ku bi addinin Nasaranci. In kun bi wannan addini ne fa za ku samu shiriya. Abin da suke nufi da ku zamanto Yahudawa shine ku bauta Uzairu, ku riƙi Uzairu dan Allah. In kun bauta Uzairu zai kusantar da ku ga Allah, ya cece ku a gaban Allah, sai ku samu aljannar Allah. Nasara suka ce a'a, ba Uzairu za a bi ba, a bi Annabi Isa a bauta mishi, dan ɗa ne shi ma ɗan Allah ne, da haka a bauta mishi, savior ne, mai ceto ne, zai cece ku a gaban kiyama ya sa ku a aljanna. Sai Allah maɗaukin sarki ce to kulce ne musu ya Muhammad, bal a'a, addinin Yahudin ba za mu bi shi ba, addinin Nasaran ba za mu bi shi ba, ba mu yadda mu bauta wa Uzairu ba, ba mu yadda mu bauta Annabi Isa ba, mu dai za mu bi millata Ibrahim hanifan. Mun zaɓi addinin Annabi Ibrahim da yake kai na bautan Allah shi kaɗai, shine Hanif, wanda ya kauce wa dukkan ƙarya, ya riƙi gaskiya, ya kauce wa dukkan wasu ababai da ake bautawa tare da Allah, ya riƙi Allah ne kaɗai a matsayin abin bauta. Sai Allah ya ce gaya musu cewa mu wannan tafarkin muka ɗauka shi kaɗai. Shi kuma Annabi Ibrahim da muka bi tafarkin sa, wa ma kana minal mushrikin, bai zan cikin masu Allah tarayya da komai ba. Kina Annabi Ibrahim bai zan yana bautan wani abu tare da Allah ba.
Bai bauta Uzairu ba, bai bauta Annabi Isa ba. Hasali ma lokacin da Annabi Ibrahim ya rayu babu Uzairu, babu Annabi Isa, dan duk sun zo ne cikin tsatsansa da 'ya'yansa. Da haka shi da kuke tutiya da shi, to kun zo kuna cewa Uzairu dan Allah ne, Masihu dan Allah ne, kuma kun jingina wannan zuwa ga Annabi Ibrahim. To lokacin da shi Annabi Ibrahim ke raye bai haifo wa'annan jikokin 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 da kuke ganin su ma su ne hanyar tsira, bai ma haifo su ba a lokacin. Da haka mu mun riƙe addinin kakan wanda ya bauta Allah, bai wa Allah tarayya da komai ba, bai taɓa wa Allah madaukin sarki shirka ba. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa a mujallar na fari shafi na 268 da kuma Imam Suyuti a cikin Asbabun Nuzul shafi na 40, dukkan su biyu sun kama magana daga Abdullahi dan Abbas cewa akwai mutum sai Ibn Suriya. Ibn Suriya ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa ya Rasulullahi mal huda illa ma nahnu alaihi fattabi'na. Ya ce ya Rasulullahi, shiriya fa ba akwai bace faci abin da muke kai, don haka idan kana son shiriya ya Rasulullahi ka bi mu, shiriya tana tare da bin mu, da ka bi mu. Ibn Suriya ya faɗi wannan, ya yi ƙoƙarin ya jawa addinin sana Yahudanci kasuwa. Sai Nasarawa ma suka ce a Ibn Suriya kai ma addinin ka ba addinin gaskiya bane. Suka ce ya Rasulullahi ka bi mu addinin Nasara, mu muke kan tafarkin ƙwarai, addinin mu ne addinin tsira, ba addinin Ibn Suriya ba. Sai Allah ya saukar da sun ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Sai Allah ya ce duk ga musu ka tattara kayan su ka ajiye musu, bal millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Su Yahudu ba su yadda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Injila ba, ba su yadda manzon Allah ba. Su Yahudu. Su Nasara ba su yadda da Annabi Isa, ba su yadda da Annabi Musa ba, ba su yadda da Taura ba, ba su yadda manzon Allah ba. Dukkan sa tsakanin su asali da faɗa suke da junansu, kowa yana ganin addinin dan uwan shi ba addini ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi kuma manzon Allah sai nuna musu cewa ku Yahudu da ba ku yadda da addinin Nasara ba, da ku Nasara da ba ku yadda da addinin Yahudu ba, duka wayannan addinan fa addini daga Allah madaukakin sarki. Annabi Musa annabin Allah ne, Attaura littafin Allah ne iya guraben da ba a jirkita ba. Hakan na Annabi Isa annabin Allah ne, dan aiken Allah ne, Injila littafi daga Allah iya guraben da ba a jirkita ba. Da manzo Allah ya zo sai ya tattaro su duka abin da ba a jirkita ba, yana so ya nuna musu cewa duka sako daga Allah da ma wanda yake hannunsa. In sun kula da a ce suna da hankali, da ya kamata a ce su rungumi manzon Allah, tunda ya jawo Yahudu, Yahudu su ce manzon Allah namu ne saboda ya yarda da namu addinin, sabanin Nasara ba sai namu addinin ba. Su ma Nasara sai su kare yadda da manzon Allah tunda ya ce addinin su addinin Allah ne wadda ba jirkita ba, ya yarda da addinin su. Ga kula kenan manzon Allah ya jawo Yahudu kusa, ya jawo Nasara kusa, jawo Yahudu Nasara ya zo kusa da shi ya hada su ma Yahudu Nasaran ya ƙara hada kansu. To amma a madadin su yarda da wannan, sai suka koma suna faɗa da manzon Allah bayan ga faɗan cikin gida da suke a tsakaninsu. Ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir juzi na fari shafi 209 yake cewa a wannan ayar Allah madaukin sarki ya mana shagube na addinin da Yahudu ke kai kenan ba addini bane, addinin da Nasara ke kai kenan ba addini bane, saboda kaga Allah sarki ya kore sai da ya kawo maganan addini wa qalu kunu hudan aw nasara, sai Allah ya ce bal a a kenan a'a da ta zo a wajen ka zuwan bal ta hana addinin Yahudu ba addini bane, addinin Nasara ba addini bane. Addinin da Allah ya sai da sunan addini shine millata Ibrahim hanifan, addinin Annabi Ibrahim miƙaƙƙen addini da ba jirkita ba. In mun kula kuma galibi in Ubangiji ya kawo maganan millata Ibrahim sai ya ce hanifan, millata Ibrahim sai ya ce hanifan, saboda Qurayshawan garin Makka sun samu wasu burbuɗin millata Ibrahim, amma sai suka hada da son zuciya da cakuɗe-cakuɗe da al'adu da gargajiya, suka jirkita tafarkin, sai zamanto millata Ibrahim ne amma ba hanif ba. To su ma sai Allah sarki yake musu gyara, in yanzu sai ce millata Ibrahima sai ce hanifan, miƙaƙe, wadda ba shi ne layin Yahudu ba, ba shi layin Nasara ba, ba shi layin mushrikan garin Makka ba.
Da haka Ubangiji yanzu ya rusa dukkan wasu addinai, ya tabbatar da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai addini. Allah ka tabbatar da mu kai. Alkalmar hanif malamai sun mata fassara kusan guda huɗu. Abul Aliya ya ce da nan Allah ya ce bal millata Ibrahim hanifan, ya ce ana nufin idan aka ce hanif shine ka fuskanci Allah madaukakin sarki da dukkan ibadar da kake, musamman sallah. Idan kana sallah ka miƙar da fuskarka zuwa ga Allah madaukakin sarki, sannan idan Ubangiji ya baka daman zuwa aikin hajji to ka je ka, wannan shi ake cewa addinin Allah miƙaƙƙe. Wannan kenan koda kana musulunci, kana cikin addinin musulunci, ana da buƙatan a cikin musulunci ɗin ma ka yi musulunci miƙaƙƙe, ta yadda idan za ka yi bauta zuciyarka da fuskarka da ƙwaƙwalwarka gaba ɗaya ka tantance su, ka tsaftace su, ka miƙar da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan Ubangiji ya baka dama kuma ka je ka sauke faralin aikin hajji. Mujahid da shi da Rabi ibn Anas sun fassara hanif da shine ka bi Allah sau da ƙafa, ka bi Allah madaukakin sarki sau da ƙafa, shine millata Ibrahima hanifan. Annabi Ibrahim mutum ne mai bin Allah sau da ƙafa. Duk abin da Allah ya ce ya yi yake, duk abin da Allah ya ce ya bari bari yake. To sai Rabi ibn Anas yake cewa idan kana so ka bi tafarkin Annabi Ibrahim shine ka bi Allah madaukakin sarki sau da ƙafa. Iya abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, karka Allah ƙari da kwaskwarima. Iya abin da Allah ya ce ka bari, ka bari. Abu Qilaba ya ce alhanif shine umarni ne na a yi imani da dukkan manzanni na farkon su har na ƙarshe. Saboda shi Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam akwai annabawa guda 10 da malamai suka lissafa wanda sun zo gabanin Annabi Ibrahim, amma shi Annabi Ibrahim duka wannan annabawan ya yi imani da su. Daga cikin akwai Annabi Nuhu ya zo gabanin Annabi Ibrahim, akwai Annabi Idris ya zo gabanin Annabi Ibrahim, akwai Annabi Shu'aib, akwai annabawa ga sunan kusan guda 10 malamai suka lissafa suka ce sun zo ne kafin zuwan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Amma Annabi Ibrahim ya yi imani da su kuma sai ya ɗauki tafarkin wadda za su zo a bayansa da shirin da za su zo, ko da kwabai nan ya yi imani da abin tun da saƙon na Allah ne. Idan aka ce hanif, sai Abu Qilaba yake cewa to ana so ya zama ka riƙe addinin amincewa da imani da dukkan annabawa Allah da saƙonninsu, cewa duka daga Allah ne, baka bambance wani annabi cikin annabawan Allah. Qatada ya ce abin da ake cewa millata Ibrahim hanifan shine ka shaida babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, da kiyaye dokokinta da sharɗoɗinta da ƙa'idojinta. Galibin musulmi muna cewa mun shaida Allah ne kaɗai abin bauta, amma cikin rayuwar mu akwai shirka. Wani kuma ba ma kiyaye ƙa'idojin ita kalmar la ilaha illallah. Yace idan kana so ka san me ake ce hanif, kana so ka yi addini miƙaƙƙe, to dole fa ka shaida shahadatul haqq, ka shaida babu nan bauta bisa dacewa da cinta sai Allah, da kuma kiyaye sharuɗan da ke tare da wannan kalmar. Sannan kuma a ciki dole mutum ya yarda da haramcin auren iyaye. A da mutanen da suna auren iyayensu, shi yasa Allah madaukin sarki ya haramta, ba a yadda ka auri mahaifiyarka ba, ba a yadda ka auri yarka ba, shi sa ce wal banat, ba a yadda ka auri ƴaƴanka ba, wal khalat, ba a yadda ka auri gwaggwanninka ba, ba a yadda ka auri ammat, ba a yadda ka auri innoninka ba, da duk abin da Allah ya haramta ba a yadda ka yi ba. Wal khitan, da yin kaciya shi ma yana cikin tafarkin Annabi Ibrahim. Su Qurayshawa a da, mutum idan baban shi ya mutu ya bar mata, kowace mace za ta zauna a ɗakin da babanka ya mutu ya barta. Da haka iya 'ya'yan da babanka ya haifa da ita, daga nan babanka ya tsaya, kai kuma za ka ci gaba da bin ɗakin matan babanka. Da haka sai ta ƙara haifo wasu 'ya'yan, wanda su wayannan 'ya'yan ƙannanka ne ta wata fuskar saboda asalin mamarsu ɗin matar babanka ne, 'ya'yanka ne ta wani fuskar saboda yanzu kuma kai ne babansu.
Shi yasa Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna ukhtayn illa ma qad salaf. Da ana yi mutum sai ya auri wa ya da kanwa. Idan ka auri yaya ka ji daɗin tarbiyyar gidan, sai ka koma ka ce baban ya ƙara ma ƙanwar, kaga bugu da ƙari. Idan da kana auren mama sai ka je ka auro ƴar ƴar yatta ko ƴar ƙanwarta. Da za ka auri mata sai ka auri kuma agolanta. Kana auren uwar yarinya ta zo maka gida da ƴarta fa, ita uwar ka auro ta zo da agola. In ka ji daɗin zama da uwar sai ka haɗa hadda agolan. Eh, da haka da ake wannan kwaɗan addini kawai ana rayuwa ce cikin ta tumaki, babu wani bambanci da tumaki. To Allah sai ya haramta gaba ɗaya. Ta ya za ka haɗa gawa ga gaya ga kanwa mijinsu ɗaya, ka fita a ɗakin nan ka shiga ɗakin nan? Shi yasa Abu Ali a Qatada yake cewa duka wannan daga cikin miƙaƙƙen addini, ba a haɗa, ba a auren uwa. Allah ya haramta uwa da ya da inna da gwaggo, duka Allah ya hana. Aya ta 36, qulu amanna.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ya ce ƙulu, ku ce musu amanna billah, mu mun yi cikakken miƙa wuya da sallamawa da imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da Ubangiji ya saukar mana, wa ma unzila ila Ibrahima, hakan nan mun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da abin da aka saukar wa Annabi Isma'il, wa Ishaqa, hakan nan mun yi imani da abin da aka so Annabi Ishaqa, wa Yaquba, hakan nan mun yi imani da abin da aka so Annabi Yaqub, wal asbati, hakan nan mun yi imani da abin da aka so jikokin Annabi Yaqub, wa ma utiya Musa, hakan nan mun yi imani da abin da aka ba wa Annabi Musa, wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, hakan nan mun yi imani da abin da aka ba wa annabawa daga wajen ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah, wa nahnu lahu muslimuna, mu masu miƙa wuya ne ga shi Allah. Wannan ayar ta yi shige da ayar da muka fassara jiya. Allah maɗaukin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai cewa ga ansar da za ku ba wa masu cewa kunu hudan au nasara, ga ansar da za ku ba su. Ku ce musu mu ba maganan addinin Yahudu ko addinin Nasara shine a gabanmu ba, a'a, in abu da sunan addini yake wani da ya shafi bauta, bauta kuma ana yin ta ne ga wanda ya cancanta, ko ba wanda ya cancanta sai Allah shi kaɗai. Da haka muna jira Ubangiji ya gaya mana abin da ya dace mu riƙa da sunan bauta. Sai Allah ya ce to ƙulu, ku ce amanna billahi, mu mun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki da duk abin da ya cancanta imani da shi. Mun yi imani da Allah ta fuskar rububiyarsa, mun yi imani da Allah ta fuskar uluhiyarsa, mun yi imani da Allah ta fuskar asma'ihi wa sifatihi. Mun yi imani da Allah, ba ma ja a aikin da Allah ne kaɗai ke yi, Ba ma ganin wani ɗan adam ya isa yi ko wata halitta ta isa ta yi, babu mai yi, babu mai halitta sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ɗaura jinya sai Allah, ba mai ba da lafiya sai Allah. Da haka mun yi imani da Allah kan wannan, muna da cikakken yaƙini da Ubangiji kan wannan. Sannan wa ma unzila ilaina, hakan nan mun yi imani da kuma abin da aka saukar gare mu. Abin da aka saukar mana shine Alqur'ani mai girma. Sahabbai suka ce mun yi imani da shi cikakkiyar imani, mun tabbatar da maganan Allah ne, saƙo ne daga Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya karantar da mu, muka ji, muka koya, muka iya karanta shi ko muka sa shi a aiki. Mun tabbatar da babu maganan ɗan adam ɗaya a ciki, dukkan abin da yake ciki maganan Allah ne, yadda aka ba Annabi saƙon haka yake. Saboda haka mun yi imani da Alqur'ani gaba da ijmalin wa tafsila, mun yi imani da shi a dunkule gaba ɗaya cewa maganan Allah ne, ko mun yi imani da shi a rarrabe da Allah ya rarraba surori da hukunce-hukunce da ƙisas da ke ciki da ababen da Qur'ani ya kunsa. Mun yadda a ciki babu maganan wani, babu harafi ɗaya da manzon Allah ya ƙara, babu wani maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, kuma babu wani harafi ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire, babu. Aisha ta ce da a ce akwai ayar da Annabi ba zai karantar da al'ummarsa ba, shine falamma qada Zaidu minha wadaran zawwajnakaha, da Zaidu ya saki matarsa Zainab mun ɗaura maka aurenta. So lokacin Larabawa suna cike da aqidar tabanni, Qur'ani ya zo ya ruguza ta. Da aka tashi ruguza ta kuma sai aka fara daga babbar fada ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara. Da aka tunda manzo Allah ku ya ruguza kes ɗin tabanni ya karantar da sahabbai, babu wani abin da manzo sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye. Yasa aka ce wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka so Annabi Ibrahim na suhuf. Shi ba a bashi littafi, an bashi papers ne, suhuf Ibrahima wa Musa. Sannan wa Isma'ila, Allah madauki sarki malamai suka ce bai gaya mana littafin da ya ba wa Annabi Isma'il ba, bai gaya mana shari'a da ya ba Annabi Ismail ba, amma dogaro da wannan ayar Allah maɗaukin sarki ya saukan masa shari'a, Allah ya saukan masa shari'o'i, ya saukan masa wasu dokoki, ko da ko bai bashi da sunan littafi sukutun ba dai Allah ya ce ya saukar masa. Hakan nan Annabi Ishaq ƙaninsa, hakan nan Yaqub dan Annabi Ishaq wal asbaq, hakan nan jikokin Annabi Yaqub, wanda jikokin su ne suka yi naso suka zanto annabawan Banu Isra'ila da muke ta jin su. Wa ma utiya Musa, hakan nan Allah ya ce ku gaya musu mu kuma mun yi cikakken imani 100% da abin da aka ba Annabi Musa littafin Injila wa Isa, hakan nan mun yi imani da abin da aka ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam littafin Annabi Musa littafin At-Taura, Annabi Isa littafin Injila, da sharaɗin abin da ba a jirkita a ciki ba. Duk wanda aka jirkita mutum ya sa maganarsa ko aka wargaza wasu wajajen nan kan ba mu yi imani ba, ba za mu karɓa ba. Amma wanda ba a jirkita ba tana nan a maganan Allah, idan ka ƙaryata kai ma kana iya kafirta. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, Allah ya ce kuma sannan ku ƙara gaya musu mu fa ma cikakken imani ne da abin da aka ba wa annabawa da suka zo gaba daga wajen ubangijinsu. Shi yasa Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shar'atan wa minhaja. Kowane annabi Allah ya ce mun ba shi shari'a da kuma tafarkin rayuwa. Zaka samu in ma annabi ba shi littafi ba, yana aiki da littafin annabin da ya bashi, kamar annabawan Banu Isra'ila. Kusan duk wanda ba ba su littafi ba sun yi aiki da littafin At-Taura, sannan kuma Ubangiji ya ciccanza musu wasu shari'o'i da suka shafi al'ummar su da wasu abubuwa na modification. Allah ya sarki ya musu wannan. Da haka Allah ya ce la nufarriqu, mu ba ma bambancewa, ba ma nuna bambanci baina ahadi minhum tsakanin annabawan Allah. A nan ana nufin a babin risala, a babin asalin risala babu bambanci. Dukkansu annabawan Allah ne, ‘yan aiken Allah ne, saƙon Allah suka isar. Dukkansu abin da suka zo shine kawar da bautan wani Allah da tabbatar da bautar Allah a ban ƙasa. Wannan babu wani bambanci tsakanin annabawan Allah, babu. Wannan shine asalin risala. An gane? Dukkan cewa suke ani ibudullaha wajtanibu taghut, a bautawa Allah shi kadai, a kaucewa duk ababen da ake bautawa kuma bayan Allah. Wannan shine asalin risala. Duk wani manzo da wannan saƙon ya zo.
Amma kuma fa annabawan Allah ya gaya mana cewa wasu sun fi wasu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ce manzanni mun fifita sashin su akan sashi. Akwai wanda suka samu matakin na yi magana da su, daga cikin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kenan akwai inda annabawan wasu suka fi wasu. Wannan ba a babin asalin risala ba, ba a babin ijmali ba, a babin tafsil ne. Amma a babin abin da yake a dunkule, dukkan su dole ka yadda yan aiken Allah ne, saƙon Allah suka isar, dukkan su zo ne su yi yaƙi da shirka. Shi yasa manzo Allah yake cewa dukkan mu taron annabawa ƴaƴan ubanni muke, babanmu ɗaya, mahaifiya ce kowa da tashi. Yana nufin kenan a Ubangijinmu ɗaya, saƙo dai muka kawo, amma kuma shari'ar kowane annabi daban. Auladi Allatin, dukkan yayan ubanni ne, babanmu ɗaya, addininmu ɗaya, amma shari'ar mu ta bambanta. Da haka akwai annabin da ya fi wani annabi a matsayi, a daraja a wajen Allah, amma a asalin risala, asalin aikin da suka zo yi, dukkan su aiki ɗaya suka zo yi, su ne tabbatar da tauhidi da kawar da shirka. Allah ya ce wa nahnu lahu muslimun, kuma suka ce dukkan mu masu miƙa wuya ne ga Allah madaukakin sarki. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1485, ya ce kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya. Abu Hurairah yake cewa ahlul kitab, Yahuda, Nasara da ke cikin garin Madina, sun kasance suna karanta littafin at-taura da yaren Ibraniyanci, wa yufassiruna bil arabiyya, amma kuma suna fassarawa da yaren Larabci. Sai su jawo bakin da Ibraniyanci, dama ita da Ibraniyanci aka saukar, to sai su jawo bakin da Ibraniyancinta, sai su fassara wa Larabawa da Larabci. Li ahlil Islam, sai su dinga fassarawa da Larabci ga wadda suka musulunta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa musulmai, la tusaddiqu Ahlul kitabi, kada ku gaskata su a duk abin da suke faɗa, wala tukazzibuhum, kuma kada ku ƙaryata su kan duk abin da suke faɗa. Wa qulu, ku dai ku ce amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim. Zala sai karanta wannan ayar. Da ka zai yi garin gaskatawa ka gaskata abin da an jirkita, zai yi garin ƙaryatawa ka ƙaryata abin da ba a jirkita ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ku dai ku kar ku gaskata, kar ku ƙaryata, littafin Allah na hannunku ya ishe ku. In kun ji ku ji, wanda ya dace da shari'ar mu ku ɗauka, wanda kuka ga ya saba kuma ku ajiye musu kayan su. Abinda Allah madaukin sarki ya nuna mana a nan shine tafarkin ƙwarai na dukkan wani musulmi da yake neman tsira gaban Allah. Amma wadda ya suka kafirci, su ba irin abin da sahabban manzo Allah suka faɗa ga su sahabbai cewa suke qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, mun yi imani da Allah da abin da aka saukan mana da abin da aka saukan Annabi Ibrahim da Ismail, duk mun yi imani da annabawan da abin da aka saukan musu. Amma su arna Allah ya ce ba haka suke faɗi ba. Misali kamar cikin suratul Nisa aya ta 150 zuwa 152.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Su ne arna.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Masu imani fa.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Allah maɗaukin sarki a nan ya mana zuban faifai Na wadda suka san me suke yi ta fuskar annabawa da wadda ba su san me suke ba. Wadda suke muminai masu tafiya aljanna ta fuskar abin da ya shafi annabawan Allah da wadda za su tafi wuta a ta fuskar annabawan Allah. Allah sai ya ce innal ladhina yakfuruna billah, lalle fa ku san da cewa wadda suke kafircewa Allah. Kaga a ayar da muke kai sai Allah ya ce qulu amanna billah, sahabbai su Allah ya ce ku ce mun yi imani da Allah, wanda kuma kafircewan Allah suke yi. Wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukan mana a nan nisa, sai Allah ya ce wa rusulihi, wadda suke kafircewa Allah, suke kafircewa manzannin Allah, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suke ƙoƙari ma tsayin daka ƙa'im da na'im, dare da rana, so suke sai sun kawo rabebeniya, so suke sai sun raba tsakanin Allah da manzanninsa. Wa yaquluna, zaka ji ma suna cewa nu'minu bi ba'din, mu fa za mu yi imani ne da wasu sashin annabawan Allah, wa nakfuru bi ba'din, za mu kafirce wasu sashin annabawan Allah. Da haka annabawan zaɓa za mu yi, wadda muka ga dama mu yi imani da su, wadda ba mu ga dama ba ba za mu yi imani da su ba. Allah ce kuma abun mamaki, wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna kuma sirki wani hanya, wani tafarki tsakanin hakan. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan masu rabe tsakanin Allah da manzanninsa, ko rarrabe tsakanin annaba, Allah ce wannan nasu, wannan ba nasu ba. Sai Allah ya ce wannan tawagar humul kafiruna haqqa. Allah ya ce wannan su ne arna originals, wadda a leda ka ɗaye su, ba tsallaken teku ka je ka siyo su ba. Arna ne, Allah ya ce fiyo arna. Idan wasu arnan akwai yiwuwar ɗan wani dabaru tare da su, to su wannan Allah ya ce fiyo arna ne, 100% arna ne. Wa tadna lil kafirina azaban muhina, Allah ya ce kuma mun wa arna tanadin azaba ta wulaƙanci. Sai Allah ya ce wallazina amanu billah, amma kaga da suka yi imani da Allah, sahabban manzon Allah da mu da muka biyo baya, Allah ka sa muna ciki. Wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya, walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba sa rabe tsakanin wanda daga cikin annabawan Allah. Yahudawa na faɗa da Annabi Isa, na faɗa da manzon Allah. Mu musulmai muka ce da Annabi Musa da Annabi Isa din namu ne. Nasara na faɗa da Annabi Musa, na faɗa da manzon Allah, muka ce kuma Nasara kwantar da hankalinku, Annabi Isa naku mu ma na mu shi din ma namu ne. Sai Allah ya ce to wadda ba sa rarrabe wannan, ulaika sawfa nu'tihim ujurahum. Allah ya ce waɗannan da sannu za mu ba su ladan su cikakke. Allah ka ba mu.
Amin.
Wa kana Allahu afuwan wa kana Allahu ghafurur rahima. Ubangiji kuma dama ya kasance mai yawan gafara ne ga bayinsa, mai jin kai ne. Allah ka ji kanmu. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya fitar da wani istinbati wadda Sheikh Nasir Sa'di ma a cikin Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan ya fitar da wannan istinbatin cewa ba nan Allah ya ce qulu amanna billah. Allah fa cewa ya ku ce musu mun yi imani da Allah. A nan ya bambanta da ka ce wa kanka kai mumini ba tare da ka sa istisna'i ba. Malamai sun hana ka ce ni mumini ne, sai dai ka ce ni mumini insha Allah. Saboda Allah ya ce wala tuzakku anfusakum wa a'lamu man ittaqa ko man ihtada ne. Allah shine mafi sanin wa yafi kiyaye dokokin Allah, wa yafi samun shiriya. Da haka ba a so ka ce ni mumini ne, sai dai ka ce ni mumini insha Allah. Kenan mashi'ar na hannun Allah, fata kake ni insha Allah ni mumini, ni mumini insha Allah. Amma a nan akwai wani ƙalubale ne da ke gaba, shi yasa Allah ya ce ku ce mun yi imani. Kuma a nan malamai suka ce ai ba cewa suka yi su mumine ba, cewa suka yi sun yi imani, da bambanci da wancan tazkiyar. Allah ya sa mun gane. Ba daidai ba ne ka ce ni mumine, so da a ciki akwai tsaftace ka. Allah ce kuma kada ka tsaftace, kada kuna tsaftace rayukanku.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi 727, ina ma cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1259, ina cikin Sunan Nisa'i, hadisi 944. Dan Abbas ya ce annas kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma yusalli rak'atayn allatayn qabla al-fajr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan in zai yi rak'atul fajr ɗinsa, yakan karanta wannan ayar da muke kai cikin Suratul Baqara, aya ta 136, da kuma ayar da ke cikin Suratul Ali Imran, aya ta 52.
قولوا فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, lokacin da Annabi Isa ya gane kafirci tsantsa, kafirci ƙarara daga wajen Yahudawa. Shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda suka yaƙe shi suka so kashe su ne Yahudawa. Tunaninsu kuma shine kaman addininsu na Yahudanci ya samu kishiya, gani suke kamar Annabi Musa ya samu kishiya, littafin Attaura ya samu kishiya. To sai suka ƙulla wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka dinga fito na fito da suna ta ɗauki ba daɗi har sai da suka nemi kashe shi. To shine lokacin da Allah yake ba mu labarin ƙalubalen da Annabi Isa ya fuskanta, sai Allah ya ce falamma hassa Isa minhumul kufra, lokacin da Annabi Isa ya fuskanci kafirci daga wajen Yahudawa, qala man ansari ila Allah, sai ce wai wane ne mataimaka na ne zuwa ga Allah, kinan wane ne za su taimaka min akan isar da wannan addinin Allah? Qala hawariyuna, sai aka samu tsantsan masoya masu ba da jininsu dan addinin Allah ya rayu, sai suka ce nahanu ansarullah, mu mun ba da jininmu domin mu taimaki addinin Allah. Amanna billah, mun yi imani da Allah, washhad, kuma ya Annabi Isa ka shaida, bi anna muslimuna, cewa mu fa musulmai ne masu miƙa wuya ga Allah. Da wannan ayar da ayar da muke kai cikin Suratul Baqara, manzo Allah yana karanta su a rakatul fajri, kamar da ana karanta kuma qul ya ayyuhal kafirun da Suratul Ikhlas. Sheikh Nasir Sa'di a cikin Tafsir Karim Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, shafi na 61, ya ce wannan ayar tana karantar da mu wasu ababai manya-manya guda takwas. Abu na farko, ayar tana karantar da mu nau'o'in tauhidi gaba ɗaya: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya da kuma asma was sifat. Duka wannan ayar ta karantar da mu. Abu na biyu shine ayar nan tana karantar da mu cewa mu yi imani da dukkan annabawan Allah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minu, kullun amana billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Da haka ayan nan tana karantar da mu cewa dukkan annabawan Allah su ake ka yadda cewa gaba ɗayan su ƴan aiken Allah ne, saƙon Allah suka kawo, aikin Allah suke yi, babu wani wanda ya zo yake magana a kan son zuciyarsa, kowa yana magana ne a madadin Ubangiji. Annabawan Allah su ne wasiɗa, su ne mutanen tsakiya tsakaninmu da Ubangijinmu. Allah maɗaukin sarki a abin da ya tsara ya ƙaddara, Ubangiji bai tsara ya yi magana da kowa da kowa ba, Allah ya tsara zai ba wasu saƙonni ne mu karɓa a hannunsu. Da haka annabawa su ne mutanen tsakiya da ke karɓo saƙo a wajen Ubangiji su isan mana don mu bauta wa Allah ala basira. Annabawa ne suke yin wannan. Da haka dukkansu 'yan aikin Allah ne, saƙon Allah suke saurara. Bai kamata ka fifita wani akan wani ba abin da Allah ya fifita shi ban abin da Allah ya fifita ne wannan dole ka fifita, amma ba yadda ka ce wannan naka wannan ba naka ba ne. Idan kana musulmi sai ka ce dan Kiristoci suna kin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce kama daga yau ka ki Annabi Isa, ka fita musulunci. Yahudu suna kin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka ki Annabi Musa, ka fita musulunci. Kai so ake ka hada duka naka ne, dukkan su yan aikin Allah ne. Abu na uku shine a Akwai abubuwa da Allah sarki fifita wasu annabawa akan wasu annabawa, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim, Allah ya fifita su da kulla, sun kai matakin badaɗayi na Ubangiji. Hakan na Annabi Musa da manzala su sake tarayya wajen Ubangiji, dukan su yayi magana da su. Hakan na Annabi Suleiman, Ubangiji ya fifice shi da mulkin da bai taba wani aban ƙasa ba. Hakan nan kowane annabi zaka samu akwai ababen da Allah ya keɓance shi da shi. Annabi Isa, Allah ya bashi dama ya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, ya tada macacce, ya gaya maka abin da ka ci a gidanka, ya gaya maka ma abin da ka aje a sto ɗinka. Allah ya fifita shi da wannan. Kowanne zaka samu akwai abin da Allah ya fifita shi da shi akan wasu. A nan kuma abin da Allah ya fifita wani akan wani, dole ka yadda da wannan fificin akan wasu sauran annabawan. Abu na huɗu shine ana so zuciyarka a samu tasdiqul jazim, a samu tabbataccen gaskatawa daga zuciyarka. Imani da Allah daga zuciyarka zan tabbatacce, imani da manzannin Allah da littattafan Allah da ƙaddara da ranar lahira ya zama daga zuciyarka kana da sakankancewa 100% kan wa'annan ababen, harshenka ya furta, gabanka su yi aiki. Da wannan yasa da Allah ya ce ƙulu, ku ce amanna billah, malamai suka ce dan kayi ɓoye imani a zuciyarka baka furta ba, matuƙar babu wani haɗin da ya hana ka furtawa, imaninka bai tabbata ba. Dole ka ƙudure a zuci, ka furta da baki, gabanka su yi aiki. Imam Nawawi a cikin sharhin Salminhaj a muqaddimarsa ya kawo maganan malaman sunna mafi inganci shine kafin imaninka ya tabbata dole sai an samu aikin abu guda uku: a samu ƙudurewar zuci, a samu furtawa da harshe, sannan kuma a samu aiki da gabbai. Itiqadun bil qalb, nutqun bil lisan, amalun bil jawarih. Wannan dole ne sai an samu. Idan ɗaya daga cikin wannan ya samu tangarɗa, to musuluncin ka bai yi ba, musamman a wannan addinin. Amma shar'u man qablana, kamar mutanen da, kamar wa rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu a taqatu rajulun an yaqula rabbi Allah. Wannan Allah ya bashi uzuri saboda yana kan wani hot seat ne da in ya faɗa yanka shi za a yi. Amma shi ma daga baya ai ya tabbatar da sai an furta, sai an yi aiki. Ya zo ya haɗe da Annabi Musa, da shi aka yi tsallaka teku ai. Da haka dole ne, tunda Allah ya ce ƙulu, kudirewa a zuci kadai bai wadatarwa, dole sai ka furta. A wannan ayar mun fahimci wannan. Sannan kuma abu na biyar shine al-ikhlasu lillah. Ana so bawa ya tsaftace bautarsa ga Allah. Ana so ya zama duk abin da zaka yi ka nemi yardan Allah, kada ka nemi yardan wani Allah. Dan adam babu abin da ya isi baka. Abu na shida shine ba Allah ya nuna mana bambanci tsakanin annabawan Allah na gaskiya da annabawan Allah na ƙarya. Duk wani wanda zai zo ya ce shi annabi ne cikin annabawan Allah, to akwai abin da ya kamata ya nuna daga Allah cewa Allah ne ya bashi. Shi yasa Allah ya ce wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim. Duk wani annabi in dai Allah ne ya aiko shi, zaka samu akwai saƙon da Ubangiji ya aiko shi da shi, akwai abin da Allah ya bashi. Amma wanda zai ce shi annabi ne sai a ce na saƙon Allah, ya ce fara kwatance kwatance, maƙaryaci ne kawai. Sannan Allah maɗaukin sarki, Allah ne da kanshi ya koya mana yadda za mu furta kalmar imani. Ƙulu amanna billah, aslamna lillah. Da haka Ubangiji ne ya koya mana, Allah da kanshi yake koyar da mu kalimatu tauhid, kalma ta kaɗaita shi wajen bauta. Abu na takwas shine yadda Allah maɗaukin sarki yake jin kan bayinsa, ya ba mu addinin da za mu yi shi a duniya don mu samu rabauta duniyarmu da lahiranmu. Allah ka rabautar da mu. Ash-Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an yake cewa a nan Allah maɗaukin sarki bai gaya mana littafan da ya ba wa Annabi Ibrahim ba, ya ce dai ya ba Annabi Ibrahim littafi, amma ya faɗa mana a cikin Suratul A'la aya ta 19.
إبراهيم وموسى.
Allah ya ce Annabi Ibrahim da Annabi Musa, Allah ya ce ba na ba su suhuf. Shi yasa malamai suka ce shi Annabi Ibrahim an ba shi suhuf ne, an ba shi falle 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 ne, papers. Amma shi Annabi Musa An ba shi abu guda biyu bisa magana mafi inganci ta malamai. An ba shi suhuf kamar da ya ce suhuf Ibrahim wa Musa, an ba shi suhuf kuma an ba shi attaura. Duk wasu malamai sun ce wannan suhuf ɗin yana cikin attaura, da haka tana ansa sunan attaura. Amma wasu malamai suka ce inda attaura ce Ubangiji ba zai ƙara kiranta daban da kuma atafi akan suhuf na Annabi Ibrahim ba, da haka attaura daban, suhuf da ya bashi daban. Sannan Annabi Isa alaihi salatu wassalam an bashi Injila kamar da yake suratul Hadid aya ta 27.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه.
Allah ya ce thumma qaffaina ala atharihim, Allah ya ce sannan muka biyo guraben sawun su bi rusulina da manzanninmu, wa qaffaina bi Isa ibn Maryam, hakan nan a bayan annabawan Banu Isra'il dab ƙarshe da suka zo karewa, Allah ce sai muka biyo bayan sa Annabi Isa dan Maryam, wa atainahu al-injil, Allah ce kuma mun bashi littafin Injila. Anan kaga Allah sarki ya kira sunan littafin ƙara sunan shi Injila. A can Allah bai ga ya ce dai wa ataina da kuma abin da aka ba Annabi Isa, Allah ya gane sunan littafin shine Injila. Aya ta 37.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Allah ya ce fa in amanu, in kwa suka yi imani bi mithli ma amantum bihi, da irin kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, faqad ihtadaw, to tabbas su ma sun shirya. Wa in tawallau, idan kwa suka juya da baya, fa inna ma hum fi shiqaq, to kwa tabbas suna cikin saɓani. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah ne zai isar maka da su, wa huwa samiul alim, Allah shine mai cikakken ji, Allah shine mai cikakken sani. A nan Allah maɗaukin sarki yana ƙara mai da martani ma Yahudu da Nasara ahlul kitab, don ga a baya sun ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, sai Allah ya ce a'a, to su din ma ba sa kan shari'a mun faɗa. Allah ya ce fa in amanu, in har sun yi imani su Yahudu da Nasaran, bi mithli ma amantum bihi, da yin abin da kuka yi imani da shi. Menene abin? Shine imani da Allah da manzannin Allah gaba ɗaya, da abin da aka saukar maka ya Rasulullah, da aka abin da aka saukar dukkan annabawa Allah. Idan suka imani da dukkan wannan ababen da muka lissafa ayatul 36 na imani da Allah da manzanninsa da littafansa da sauran annabawa gaba ɗaya, in suka yi imani ga Allah shi to faqad tadau, yanzu ne suka shirya. Amma cewa qulu kuna ku qalu kunu hudan aw nasara tahtadu ba shirya ba ne. Ina shirya? Sai Allah ya ce to su yi imani da abin da kuka yi imani da shi. Kun ga yanzu su suna ganin suna kan shiriya, Allah na ba sa kan shiriya. Ka'idan musulunci kuma yin maka abin nan ba daidai ba ne, to zai na maka daidan. To da Allah na musu ba sa kan shiriyan, sai Allah na musu shiriyar. Sai Allah ya ce wa in tawallau, idan suka juya da baya suka ƙi karɓan shiriyar da Allah ya turo ku da shi, fa inna ma hum fi shiqaq, to wallahi ko kullun suna cikin saɓani. Ai haka ake a cikin addinin sun kadai ma, kullun a cikin saɓani suke. Bible versions nawa ake da? Versions nawa ake da? Wannan version daban, wancan version daban, wancan version daban. Su a tsakanin su ma kana ganin coci kala kala, wannan sunan su kaza, wannan ECWA, wancan St. Mary, wannan wane ne, wannan wane ne. Akwai da sun yarda da Christmas, akwai da ba su yarda ba, akwai da sun yarda da Boxing Day, akwai da ba su yarda ba, akwai da sun yarda da kaza, akwai da ba su yarda ba. Haka fa abin, akwai da sun yarda Ash Day, akwai da ba su yarda ba. Fa inna ma fi shiqaq, Allah ya ce suna cikin saɓani. Fa sayakfikahumullahu, kai kuma ya Muhammad, ya Rasulullahi, kwantar da hankalinka, da sannu Allah zai isar maka da su. Allah kuma ya isar wa manzon Allah. Khaibara sai manzon Allah sai da ya ci garin da yaƙi, suka dawo bayi a ƙasan manzon Allah, wadda a karan farko da jinsu suke ai gaba ɗaya larabawan tsibirin Laraba ma ba su ci su yaƙi ba, sai gashi ba ma duka Laraba ba, annabi da sahabbansa wai suka ci garin da yaƙi.
Banu Quraiza sai da manzo Allah ya fidda su, ya kore su a garin cikin suratul Hashir ba. Hakan ne su ma Khaybar sai Sayyidina Umar ya kore su, da haka Allah ya isan masa su. Da haka manzo Allah duk sai da ya kore su, sai da aka waye gari wannan tsibirin babu kowane ba Yahudi, babu kowane ba Nasari. Allah ya isan masa ko bai san ba? Ya isar. Shine fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'u. Sai Allah ya ce kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, duk abin da suke faɗa ina ji sarai. Al'alimu, Allah ya ce ina sanar da abin da suke kuma zan yi maganin su, kuma Allah sai yi maganin su. Aya ta 138.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ya ce sibghatallah, rinin Allah, wa man ahsanu min Allah sibga, wai wane ne yafi Allah kyawun rini ne? Wa nahnu lahu abidun, mu masu bauta ne gare shi. Nan Az-Zamakhshari a cikin al-Kashshaf da shi da al-Qurtubi a cikin al-Jami' da Ahkamil Qur'an suka ce Ubangiji ya mu'amalanci Nasara ne da irin abin da suke na baptisma, wankan baptisma. Su suna ganin suna wanka a sa mutum a cikin ruwa a masa wankan addinin nasaranci. To sai Allah madaukin sarki da yake suna tutiya da wannan, sai Allah ya ce ga ya musu ya Rasulullahi, ku a addinin musulunci ba wani ruwa za a tsoma mutum a ciro shi a ci an masa wankan addini ba ne, a'a, ku na ku sibghatalla, rini ne na Allah, automatic rini ne. Malamai suka ce Allah ya kwatanta abin da rinin tufafi, saboda da aka samu farin kaya aka tsoma shi a cikin bakin chemical sai kuma baki ba. To mu rinin mu na addini Allah ne ya rina mana shi. Idan har rinin chemical yana kama tufafi, ya kake ga da rin da za a ce Allah ne rina shi? Ai shi fi kamawa ai. Wa man ahsanu, shi sa Allah ya ce wane ne ko yafi kyawun rini ne akan Allah? Wa man ahsanu min Allah sibga, wane ne yafi Allah kyan rini? Ai babu. Wani hallau abidun, mu masu bauta ne ga Allah. Yadda za ka gane Allah ya rina ka, rinin Allah ya same ka, malamai suka ce zama kana da hudu'ul qalb wal jawarih, ya zama kana da kankan da kai ma Allah a zuciyarka da gabanka. Duk lokacin da mutum ya ga saboda Allah ya bashi ilimi, ko Allah ya bashi dukiya, ko Allah ya bashi kyau, ko Allah ya bashi nasaba, sai yana tafiya yana takama a ban ƙasa. Sai Allah ce wala tamshi fil ardi maraha, yana takama bai samu rinin Allah ba. Wanda ya samu rinin Allah zaka samu zuciyar shi ta karye ga Allah, gangan jikin shi da gaban shi sun karye ga Allah. Zaka sami shi mutum mai tawali'u, to ne ya samu rinin Allah. Abu na biyu shine ya zama yana da al'imanu sahih, imanin sai zama lafiyayyen imani, babu wani gurɓacewa cikin imaninka. Ka ba wa Allah matsayinsa na Allah, ka ba wa annabawa matsayinsu na annabci, ka ba wa kowane bawa cikin bayin Allah matsayinsa na bawan Allah. Ba yadda ka ɗauki matsayin bawan Allah ka ba wa annabi, ko ka ɗauki matsayin annabi ka ba wa Allah, ko ka ɗauki Allah ka ba shi matsayin annabi, ko ka jirkita ba, ba a yadda ba. Imanin ka ya zama kowane abu ka tsajiye shi a gurbinsa, li kulli maqamin maqal. Kowane abu da ka sani yana da gurbin da Allah ya ajiye shi, da haka ka ajiye shi a gurbinsa, wannan ka samu rinin Allah. Sannan kuma akwai fi'il jamil, kullum a rayuwarka ya zama kana ƙoƙarin yin abu mai kyau, to ka samu rinin Allah. Idan ka ga zuciyarka tana gaya ma ka yi abu mara kyau, ko ta fuskar aƙida, ko ta fuskar mu'amala, ko ta fuskar ibada, ko ta fuskar kowace irin fuska, ga zuciyarka tana gaya maka yin abu mara kyau, baka samu rinin Allah mai kyau ba, ba yadda ya kamata ba. Daka kai ko da tunani ka ji zuciyarka tana gaya ma na ka je kai fasikanci ko kai sabon Allah, kuma sai baka jin wani abu na maka birki akan wannan sabon, zuciyarka bata samu rini mai kyau ba. Akwai buƙatar ka yi imanin ka gyara. Da haka kullum ya zama zuciyarka aikin alkhairi, kyawawan ayyuka take ƙoƙarin gaya ma ka yi. Idan shedan ya zo ya fara gaya ma ka yi abu mara kyau, to ka ga zuciyar kuma tana ƙoƙarin faɗa da wannan abin, tana yaƙi da shi. Wani zaka ji har kaman zaka yi hajijiya saboda zuciyarka na so ta yi saɓo, kai kuma ka ce ba za a yi ba, tana janka kana janta, tana janka kana janta, to ka samu rinin Allah. Allah ka rina zukatanmu. A yadda za ka gane ka samu rinin Allah shine a samu as-sidqu fi qaulika Wa fi'lika, a samu cikakkiyar gaskiya a maganarka da ayyukanka. Kada a samu aikinka ya saba wa maganar ka zama munafiki. Kada a samu maganarka akwai ƙarairayi a ciki. A samu idan ka yi magana gaskiya kake faɗa, idan ka yi aiki aikin gaskiya kake, to wannan ka samu rinin Allah. Shi yasa malamai suka ce maƙaryaci bai samu rinin Allah ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa iyyakum was-sidq, ina muku koyi ku zan masu gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir, saboda gaskiya tana kai ku zuwa na nagarta. Manzo Allah ya ce nagarta na kai ku zuwa ga gidan aljanna. Da haka ya zama kana da gaskiya a maganarka da aikinka. Sannan wa as-sabru wal hilm, ya zama wal hulm, ya zama kana da haƙuri, kana da juriya. In dai kai musulmi ne, an san musulmi da juriya. Shi musulmi ba a san shi da raki ba, ba a san shi da ƙorafi ba, ba a san shi da ragwantaka ba. Shi musulmi an san shi ne fa rigid, an san shi ne fa firm, an san shi ne fa giant, ya tsaya ya jure idan Allah ya kawo jarrabawa, ya yi haƙuri ya ci jarrabawa. Wal iffa, an san musulmi mai kamewa ne daga sabon Allah. Wa shuja'a, an san musulmi da jarumta. Wannan shi ke nuna cewa ka samu rinin Allah. Abu na gaba, al-ihsan qawli wal fi'li, ya zama kana da kyautatawa cikin maganganunka da ayyukanka, kana da adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu. Allah ya ce idan za ku yi magana ko da tsakaninka da mutum akwai gaba, akwai yaƙi, Allah ya ce idan za ka yi magana kan shi ka masa adalci. Faɗanka da shi daban, abin da kake faɗa a kan shi kuma daban. Wannan ka ji tsoron Allah, kar ka wa mutum sharri. Na daga cikin alamar ka samu rin Allah shine mahabbatullah, ya zama kana ƙaunar Allah. Ƙaunar Allah nan ya zama kuma tafi ƙaunar da kake wa kowa. Ya zama kuma kana tsoron Allah saboda kake jin tsoron kowa, sannan kuma kana fatan samun rahamar Allah. Allah ka ba mu rahamarka. Aya ta 39.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah ya ce kulce ne musu atuhajjuna na fillah, yanzu za ku yi jayayya da mu ne game da sha'anin Allah? Gaya musu ya Rasulullah, ni fa annabin Allah ne, manzan Allah ne, Allah ne kuma kun sani. Ya'rifunahu kama ya'rifuna aba'ahum, kama ya'rifuna abna'ahum. Sarai saral sun san shi. Shi yasa manzo Allah ya ce gaya musu ya Rasulullah, Allah ne ke cewa kai challenging din su, za su dinga jayayya da kai ne game da sha'anin Allah. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali kun san Allah shine Ubangijinmu, shine Ubangijinku. Wa lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukan mu na kanmu, ayyukan ku na kanku. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu dai Allah ya sani masu tsaftace bauta ne ga Allah, ba ma masa shirka. Kuma ku kun sani ku ne masu shirka, mu ba ma wa Allah shirka. Gaya musu wannan kalubalen, annabi kuma ya faɗa suka yi tsum. A 140.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Am taquluna, Allah ce ko kuma kuna cewa ne inna Ibrahima, cewa lalle annabi Ibrahima wa Isma'ila da annabi Isma'il wa Ishaqa da annabi Ishaq wa Yaquba da annabi Yaqub wal asbaq da jikokin annabi Yaqub kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa, addinin Yahudu suke ko addinin Nasara suke? Shin kuna faɗin haka? Qul, Allah ya to ci ne musu ya Rasulullah, tunda suna faɗin cewa wai Annabi Ibrahim, annabi Ismail, Annabi Ishaq, Yaqub da jikokinsa ai su ma suna kan addinin Yahudi da addinin Nasara, to ce ne musu a antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ne ko Allah ne ya fi sani?
Ku da kuke rayuwa yanzu a wannan eran, abin da aka yi shi wasu malamai suka ce tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim shekara 2600. To shine Allah yake tambayan su, ka gaya musu, wai su ne suka fi sanin Annabi Ibrahim ko ni ne na fi sanin Annabi Ibrahim? Wa man azlamu, wane ne yafi zalunci ne, mimman katama shahadatan indahu min Allah, sama da wanda ya ɓoye wata shaida da ke wajensa daga Allah. Ga shaida na Attaura a hannunku, kun san Annabi Muhammad annabin Allah ne, kuma kun san addinin shi addinin gaskiya ne, amma kun ɓoye shaidar da ke tabbatar da haka. Ku ne kuka fi kowa zalunci. Wa mallahu bi ghafilin, amma kuma ku sani, Allah ya ce gaya musu, Ubangiji bai zan rafkane yake ba amma ta'amaluna, game da abin da kuke yi. Gaya musu ya Rasulullah. Annabi kuma ya faɗa musu kuma sun ji. Aya ta ƙarshe, 141.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce tilka ummatun qad khalat, waccan dai al'umma ce da ta riga ta shuɗe. Laha ma kasabat, abin da suka aikata yana kansu, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yana kanku. Dan ƙa'idan wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura wala tusaluna amma kanu ya'malun. Allah ya ce ba za a tambaye ku ba game da abin da suka kasance suna aikatawa. Cikin taimakon Allah dai mu zo izu biyu gobe insha Allah za mu shiga siyaqulu sufaha. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.